أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu daraja masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Tashan da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. Insha Allahu a yau da yardan Allah subhanahu a yau muna tattare da wata addu'a ce mai matuƙan tasiri na neman kariya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin mutum da aljani. Kamar yadda muka sani, Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, "Qul ud'uni astajib lakum", ka ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Sannan wani wuri Allah ta'ala yake cewa, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, cewa waɗanda suke girman kai ba sa roƙon Allah, to Allah ta'ala zai shigar da su cikin wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu, azna minha, Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Saboda haka mumini bai da wani makami fiye da addu'a, kuma duk wanda ya riƙe addu'a ba zai taɓa taɓewa ba, kuma ko da yaushe shi yake da nasara. To daga cikin addu'o'in da ake son muminai su riƙa yi akwai addu'an neman kariya. Akwai masu hassada, wato min sharri hasidin iza hasad kenan. Akwai ain, abin da ya shafi maita kenan. Akwai lamsul jin, wato abin da ya shafi shafan aljani, wanda dukkansu kowanne daga ciki akwai sharral jinn wal ins, sharrin mutum da aljani. Akwai makirina, masu makirci. Akwai masu hassada da daban-daban da masu ƙulla sharri. To dukka ɗan adam yana buƙatan Allah ta'ala ya kare shi da shi. Don haka musulunci bai bar mu kara zube ba, ya sanar da mu addu'o'i da dama na kariya daga sharrin mutum da aljani. Yau muna ɗauke da wani addu'a ne da aka samu ruwaya wanda yake cewa wa'innan kalmomin iza qultu lakunna ma ubali min matama alayyal min aljinni wal ins, cewa wa'innan kalmomin idan fa na faɗe su na karanta su, to ba zan fa damu ba ko da mutum da aljani za su taru a kaina, insha Allahu ne zan yi nasara a kansu. A taƙaice kai tsaye ga addu'an kamar haka zan karanta mana, sai ya kasance mun kiyaye muna karanta ta a kowane lokaci, mu ɗauke ta lazim, addu'a ce ta kariya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi wa billahi wa ilallahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillah. Allahumma kfini bi quwwatik wa hawlika wa qudratik min sharri kulli muktalin wa kaidil fujjar, fa inni uhibbul abrar wa uwali al akhyar, wa sallallahu ala Muhammadin annabi wa alihi wa sallam. Wannan ita ce addu'a gajera, ana son a riƙa karantawa a koda yaushe. Shin in ka idar da sallah ne, in ka tashi sallolin daren ka ne, ka yawaita karantawa. Da mutum da aljanu za su taru a kanka, in dai kana karanta wannan addu'a ba za su yi nasara a kanka ba. Addu'an abin da ta ƙunsa shine kana cewa da sunan Allah, da Allah, zuwa ga Allah, akan tafarkin Allah, akan addinin manzo sallallahu alaihi wasallam, wato addinin Allah da ya aiko annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka ka isar man, ka tsaya man, ka kare ni da ƙarfinka da dabaranka da ikonka da ƙuduranka daga sharrin kowane mutumi da yake taƙama, yake alfahari da kaidin wato fajiri, wato mutumin da yake fajiri fasiki. Kana cewa ya Allah, ina son kubutattun bayinka, mutanen kirki masu ma ɗa'a, ina son zaɓaɓɓun bayinka kamar annabawa da salihan bayi. Sannan sai ka ce Allah ƙara tsiransa da amincinsa ga annabi Muhammad da iyalan gidansa. Wannan shine addu'a a taƙaice wanda ake so Duk wanda yake son Allah ya kare shi daga sharrin mutum da aljani, to ya yawaita karanta addu'a ɗin. Babu adadi, abin da ya sawwaƙa shi za ka karanta. Bayan ka yi nan, kana iya ƙara haɗawa da harshenka da kake magana da shi ka roƙi Allah tsari. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa'innan addu'o'i suna daga cikin addu'o'i mujarrabai kuma suna da fa'idoji sosai, wanda idan 'yan uwa a musulunci suka riƙe, to tabbas za a fa'idantu da shi. Da wayannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta, in wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka, da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi liking bidiyon nan saboda ƙarfafawa gare mu. Wa'inda suke buƙatan magungunan mu kai tsaye, idan suka ɗauki number mu na WhatsApp su ce mana magani suke so ko abu kaza suke so, su yi magana kai tsaye ba chatting ba. Sannan kuma su yi amfani da lokutan da muka aje, wato ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma, sai dai a yanayi na lalura. Muna tura magunguna ko ina kai tsaye, sannan kuma muna ba da shawara a riƙa yin amfani da magungunanmu kamar yadda muka yi bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.